Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga tsarkakakken sarki, Allahu shine Allah. Yabo da jinjina da kirari su tabbata ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu bibiyar mu a wannan YouTube channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Lauje a cikin Naɗi. Wannan littafin ya samu rubutu ne daga Aminu Lawan Darazo, Elda, da hakan nake cewa da ku darussan da ke cikin wannan littafi, ku ɗauka ku yi amfani da shi, maras kyau ɗin kuwa ku yi watsi da shi. Naku ne har yau da kullum Mutta Jalingo, ko dai kar ku manta da yi mana liking da comment da subscribing da share a group group naku. Muna matuƙar godiya. Marubucin ya fara da cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Budurwar tana zaune cikin tsananin damuwa. Ta kifa goshinta akan hannayenta da ta naɗe su ta tsora akan gwiwoyin ƙafafuwanta da ta takure su waje guda. DJ sanye take da atamfar zaman gida, riga da zanyi da kallabi. Bayan haka babu komai a jikinta, hatta ɗan kunne ko kuma zobe da makamanta. Ta jingina bayanta da bangon ƙuntataccen ɗakin da ɗan sararin cikinsa yake wayan. A hedikwatar 'yan sanda ta jihar Bauchi da ke a babban birnin Bauchin Yakubu, babban ofishi ne mai ƙunshe da komai da komai da ya cika bunƙasarsa na mataimakin shugaban rundunar hukumar 'yan sandar jihar Bauchi DCP da ke cikin hedikwatar. Akwai babban teburi a gaban kujera mai juyi da take ɗauke da natsatsen DCP ɗin a lokacin na yammaci. Sanye yake da inifan ɗin aikinsa mai ɗauke da tamburan da suke zayyana girman matsayinsa. Hularsa tana gabansa yana ɗan jujjuyawa cikin isa da waya makale a kunnensa a riƙe, yayin da hasken lantarki ya zama tarwal. Wata tsayayyar na'urar sanyaya muhalli da take can lungu, sanyinta yana ratsa komai da ko'ina, da na'ura mai ƙwaƙwalwa da takardu da wasu tarkacen amfani. Akwai wayar talfo da wayar tafi da gidanka, gefe guda da ƙaramar tutar Najeriya a kafe, duk akan faffaɗan teburin. Akwai manya-manyan hotuna manne a jikin bangon ofishin na shugaban ƙasa, gwamna, sarki, kwamishinan 'yan sanda da na shi kansa mataimakin. Ni ne fa na faɗa maka ka kwantar da hankalinka Alhaji. Duk wanda yake da sa hannu a ta'asar da aka yi a shagonka zai shigo hannunmu ba da jimawa ba. Eh, ya saurara kaɗan kana ya ɗora. Ka bani gajeren lokaci kawai, za ka ji duk abin da yake akwai. To shi kenan, kar ka ji komai, bar komai a hannuna. Na gode ni ma. Ya sauke wayar ya ajiye, ya ɗauki wani fayil a gabansa ya bankaɗa, ya fara dubawa a sannu. Lokacin aka turo ƙofa, ya ɗago kai idanuwansa suka kai kan Inspector Nasir, matashin ɗan sanda wankan tarwaɗa, mai faffaɗar fuska, da ɗan tashashen hanci da cin zuma a haƙoransa biyu na gaba. Yana da matsakaicin jiki da tsayi, ga kuma kyakkyawar ƙira. Ya iso gaban mai girman sanye da kakin aiki ba hula, ya tsaya sandare, ya miƙe hannayensa a jikin cinyoyinsa, ya dunƙule tafukansu tare da haɗe tsakanin ƙafafunsu. Cikin risinawa ya ce, "Sa!" DCP ya amshi gaisuwar yana mai miƙa hannayensa gaba tare da dunƙule tafukansu, ya sauke yana mai duban inspector da faɗin, "Ya aka yi, inspector?" Cikin girmamawa ya yi magana, "Sa, yarinyar nan fa mun yi iyayenmu, bata ba mu wani bayani ba sam." DCP ya yi shiru kaɗan yana kallonsa cikin nazari kana ya ce, "Mu je na ganta." Ya tashi ya fita daga makewayin da mazaunin nasa yake, ya wuce gaba. Inspector Nasir ya bi shi a baya suka fice. DJ ta ɗago da kyakkyawar fuskar ta marashin annuri tsawon lokaci, wadda hawaye ya jirwaye a kanta. Ta dubi mutanen da ke waje bayan jin motsin isowarsu bakin ƙofar da take kulle da kwaɗo da ta yi. Duk da halin damuwa da ɗimuwar da 'yar shekara 22 take ciki, da ta kasance mai launin fata baka, bai zama sanadin ɓoyuwar kyawun da Allah ya zuba mata ba. DCP da Inspector Nasir da suke tsaye a bakin ƙofar ta ƙarfe da aka yi ta da raga-raga yadda na ciki da waje suke iya kallon juna, su DJ take kallo. Yayin da Inspector Nasir ya saka makulli ya buɗe ƙaramar ƙofar, ya bi bayan DCP zuwa ciki. DCP ya tsugunna a gabanta, Inspector yana daga tsaye a bayansa. DCP ya dube ta cikin tsanaki ya ambaci sunanta. "DJ?" Cikin tsoro ta amsa, "Na'am." "Me yasa ba za ki sauƙaƙa wa kanki da hukuma, ki amsa laifin da ake tuhumar ki da shi ba?" "Ba ni ba ce," ta amsa a marairaice cikin yanayin a tausaya. "To wa ya raba ta da duniya?" Ya sake jefa mata tambaya karo na biyu. Tana kallonsa ta ce, "Ni ban sani ba, amma wallahi ba ni na kashe ta ba." Shiru yayi na jim kaɗan yana kallon ta kana ya sake numfasawa ya ce, "Na ji, faɗa min yadda kika yi da sauran abincin da kika bata ta ci."
Gaba ɗaya ta cinye, wallahi ba ta rage ko kaɗan ba. Ta amsa da rauni. Ta dai rage, sai kika zubar a inda ba za a gani ba, sannan kika yi sauri kika wanke kwanukan, in ji DCP. Cikin tashin hankali ta girgiza kai. Wallahi ba haka ba ne, ta cinye ne gaba ɗaya, sai na haɗa kwanukan na wanke su. Ya nazarce ta kana ya ce, "Kin ga, ki faɗa min gaskiya, in ba haka ba, ina tabbatar miki da rayuwarki ta zo ƙarshe." Dije ta daɗa firgita, ya ɗaga mata yatsu biyu. Cikin biyu ne, ko a kashe ki, ko ki gama rayuwa a kurkuku. Don Allah, ku yi haƙuri, don Allah kar ku kashe ni. Ta faɗa a firgice tana yunƙurin kuka da haɗe tafukan hannayenta, kana ta fashe da kukan bayan ta maganar. To yi shiru, DCP ya faɗa. Dije ta rufe baki. Kina da zaɓi, shine ki faɗa mana gaskiya, ki samu sassauci. Cikin kuka ta ce, "Wallahi, wallahi, gaskiya na faɗa." Ya ɗaga mata tafin hannu. Ai ban ƙaryata ki ba, sai dai ina son yanzu ki faɗa min ainihin ita gaskiyar, ki huta. Tana girgiza kai ta ce, "Babu." To shikenan. DCP ya miƙe yana kallonta, ya wuce, inspector ya bi shi a baya, suka fice ya rufe ƙofar. Gidan Alhaji Isa ya kasance babba, katafare abin sha'awa na gani na labartawa, da aka inganta ciki da wajensa, da kayan ƙyale-ƙyale na more rayuwar duniya, irin na attajirai da suka yi fice. Dije tana tsaye a gaban teburin cin abinci, a tsararren mayalwacin falon da aka ƙawata shi da kayan ado, tana goge shi da tsaftataccen tsumma. Lokacin Aisha, kyakkyawar yarinya 'yar shekara 6, mai launin farar fata, ta shigo tare da Ibrahim, ɗan shekara 4, mai launin baƙar fata. Lokacin da suka dawo daga makarantar boko, kowa sanye da inifan, goye da jakar makaranta da kular abincin lunch box a tare da kowa. Sallamar Aisha ce ta kai hankalin Dije zuwa ga shigowarsu, ta dakata da gugar teburin cin abincin, ta fara fara'a, tana kallon su da cewa, "Oyoyo, 'yan makaranta!" Ta sauko daga tudun mazaunin teburin cin abincin ta tare su, tana mai buɗe hannayenta da nufin rungumar su. Suka ƙara cikin murna suka rungume ta a tare, ta dube su ta ce, "To ya makarantar 'yan makarantar bokoko, yau kun ƙara lokaci akan yadda kuka saba dawowa kullum." Kafin wata magana Mafa'ula 'yar shekara 9 mai launin fata iri ɗaya da Ibrahim ta shigo. Musa direba da ya kasance matashi yana biye da ita, ita ma sanye da inifan da jaka a baya. Diji ta dube ta da dariya ta ce, "Mafa'ula kurar baya, ni kan ba kura ba ce." Ta faɗa bakinta a gaba ta turo shi fuska a haɗe. Ke da Allah, ba cewa na yi kura ba ce, ina nufin kin zama ta baya. Ya aka yi? Dije ta faɗa tana dariya. Na ga jakata na manta a mota. Ta ba ta amsar da ta nema. Eh, haka ne, jakarta ta manta a mota. Musa da ke bayan Mafa'ula ya ƙara jaddada amsar yana murmushi. Kana ya ci gaba da cewa, ai yau mutuniyar tun da na je ɗaukar su makaranta har muka iso na ga tana fushi. Mafa'ula ta shige ciki. Diji ta dubi Aisha. Me aka mata ne, Aisha? Ni ma ban sani ba. Na san bai wuce faɗa suka yi da ƙawarta ba, don na san halinta. Musa yana murmushi ya ce, ina ruwan Hajiya Mafa'ula, yara sai a hankali. Ni me ya tsayar da ku ne yau, Musa? Naga kun ɓata lokaci da yawa. Ai wallahi na faɗa maki mota ce yau ta ɗan mana gardama a hanya. Da tuni mun iso. To, sabuwar motar ma? Ta faɗa tana mamaki. Banda abinki DJ, shi ƙarfen nasara sabo ko tsoho, ai ba shi da tabbas. Kuma fa haka ne Musa, Hajiya ta ce in mun dawo za ta bani saƙo. Musa ya yi maganar. Aiko gashi ta fita, ta ta jiranka ba ku dawo ba, akan za ku fita tare, shine ta ɗauki motar ta ta fita. Kayya, na san kuwa ta ta kiran wayata ta ji ta a kashe, don kuwa na manta ta a can ɗaki. Amma dai ba komai, sai ta dawo zan mata bayani, ko ma zan je ya ɗauki wayar na kira ta kawai. Da dai ya fi, cewarta. Ya juya ya kama hanya kenan ta yi kiransa, ya tsaya ya juyo. Abincinka, zan dawo na ɗauka, ya faɗa kana ya juya ya fice daga falon. Aisha ta kalli DJ tana yatsi na fuska. Anti DJ, yunwa nake ji. Yau Aisha na kamar kin dawo da horon yunwa, ƙaninki ma ya fi ki juriya, in ji ta da salon wasa. Ai na ga shi namiji ne. Aisha ta yi martani fuska a sama tana kallon DJ. In haka ne ke kuma ai babba ce, kuma so ake mace ta zama mai kamar maza. Awwo, na ga ke ma nan da fara ta faɗo maki a jiki, ihu kika tsala. Dije ta yi dariya ta ce, O Aisha, baki da mantuwa. To na ji. Lokacin Ibrahim ya yi magana. Anti DJ, yunwa. Cikin murmushi ta dube shi. Kai da nake yabon ka sallah, za ka kasa alwala? Har ina cewa ka fita juriya? Kai kan ma ina azumi kake yi. To ku zo mu je ku cire inifan, sai ku ci abincin. Ta ja hannayensu suka nufi ciki.
Dije ta fashe da kuka cikin tashin hankali bayan ficewar DCP da Inspector Nasir daga ɗakin da take tsare. Mutane biyar ne suke zazzaune a kan luntsuma-luntsuman kujerun da suka gewaye ƙwararren babban ƙawataccen falon na gidan Alhaji Isa, wanda ya haɗa da Alhaji Isa, matashin mutum ne ƙosashe, wankan tarwaɗa da bai wuce shekara 43 ba, fuskarsa tas take da rashin gashi ko yaushe. Hamza dogon saurayi fari ba sosai ba, ɗan shekara 30, yana da ɗamammen jiki da hanzari a cikin motsinsa, sannan yana da zakaran makogoro da ya bayyana ɓaro-ɓaro, fuskarsa cike take da kasumba da fentatten jan gemu. Sajida, macen da bakinta yake da haske, bakatsiniya mai tsari da cikar jiki zubin Hausawa, 'yar shekara 33, da fatar jikinta ke gwada tana cikin hutu, tana magana da karin harshe irin na Katsinawa. Nasiba shekarunta 30 cif, siririya farar mace kyakkyawa mai dogon wuya, zubin Fulanin Adamawa. Cikin maganarta akwai karin harshen Fulani. Tare suke gaba ɗaya da Inspector Nasir cikin alhini, kowane jinsi a ɓangare guda, mata a kujera guda, Alhaji Isa a kujera daban, yana fuskantar Inspector da Hamza da suke zaune tare a kujera guda su ma. Alhaji Isa ya nuna Nasiba ga Inspector Nasir da cewa, "Inspector, wannan ita ce Nasiba, uwar marigayiya Aisha. Eyya, sannu Hajiya, Allah ya ji kanta, ya ba da haƙuri, ya sa kuma mai ceto ce." Cikin tsananin damuwa da juriya Nasiba ta amsa da, "Amin, na gode." Inspector ya dubi Alhaji Isa ya ce, "Sai dai kuma duk zuwan da nake ban taɓa samunta ba. Ai ba ma tare ne yanzu shi yasa. Jiya ta zo ita ma daga Yola. Dama ita marigayiya a hannun Hajiya Sajida ta taso. Tun bayan rabuwa ta da ita mahaifiyar tata. Dalilin da yasa kenan baka ga Hajiya Nasiba ba. Sai yau." "Na fahimta," Inspector ya faɗa. Hamza ya numfasa ya ce, "Inspector, ya ake ciki ne game da kes ɗin nan? Har yanzu ba mu ji ka ce komai ba. Muna buƙatar mu ji cikakken bayanin inda kuka kwana a bincikenku. Don wallahi wallahi ba za mu taɓa bari ran Aisha ya tafi a banza ba." Ya ƙarasa maganar cike da ɓacin rai. Maganar da Hamza ya yi gaskiya ce, ni ma hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai an tabbatar da hukunci akan wanda ya kashe min ɗiyar da kowane uba yake alfahari da irinta, kuma ba zan taɓa hucewa ba ko da hakan ta faru. Ku yi haƙuri, ba riƙe Dije muka yi muka zuba ido ba. Hukuma tana iyakar bakin ƙoƙarinta wajen kawo ƙarshen komai da gaskiya. Haƙurinku yana da matuƙar muhimmanci a gare mu, domin kamar goyon baya ne da za mu ci gaba da bincike yadda ya kamata. Ya masu bayani cikin natsuwa. Wai me kuke jira da ita yarinyar nan ne, da kuke ta ɓata lokaci a kanta, maimakon ku yi abin da ya dace? Hajiya Sajida ce ta yi maganar cikin ɓacin rai. Hajiya, har yanzu dai Dije bata amsa laifin da muke tuhumarta da shi ba. Haka yasa ba mu da ikon tabbatar da cewa ita ce ko ba ita ba ce. Dole bincike ne zai tabbatar da haka. Wai har yanzu a zargi kuke, Inspector, bayan hujjojin da kuka samu ƙwarara a kanta? Kar ka manta fa, cikin ɗakin da kuka samu sashin takardar nan. Eh, haka ne, amma har yanzu a zargi ne, tunda bata amsa laifin ba, sannan kotu bata yanke hukunci ba. To wai me kuke son samu ne, Inspector? In ji Alhaji Isa. Wato abin da yake faruwa, da a ce mun samu guntun abincin da Aisha ta ci na ƙarshe wanda Dije ta bata, in aka gwada aka samu irin gubar da ta kashe ta a ciki, shikenan ya tabbata a cikin abincin ta ci, kuma za mu gano wanda ya sa mata da wuri. To amma ba mu samu ba, kamar yadda Dije ta ce Aisha bata rage guntun abincin ba, sannan muka tarar da har ta riga ta wanke kwanukan, bare mu yi amfani da nason abincin. To har yanzu ba mu tabbatar da ainihin inda ta ci gubar ba, amma muna nan muna ci gaba da faɗaɗa bincike. Jawabin Inspector. Tsiyar talaka kenan, ka ɗauko shi a rana ka kawo shi inuwa, ƙarshe ƙoƙarinsa shi kuma ya cire ka cikin inuwar da ya same ka, ya tunkuɗa ka rana. Wallahi na yi da na sanyin ɗauko Dije da rufa mata asiri, tunda ita butulu ce. Sajida ta yi maganar rai a tsananin ɓace, ƙarshe kamar ta yi kuka. Amma Inspector, kai ya kake ganin yanayin kes ɗin nan ne? Kana ganin ita ɗin ce ta aikata kuwa? Hamza ne ya yi tambayar, yayin da dukansu suke masu mayar da hankali akan Inspector. To, gaskiya kai tsaye ba za mu ce ita ce ba, kamar yadda na faɗa tun da farko, domin tabbatar da laifi akan wani kafin ko yayin bincike kuskure ne, sai dai a ce zargi, muddin akwai bincike. Amfanin bincike kuwa shine kaucewa kuskure da rashin adalci. Yau in aka ce da tunani ko abin da ake gani kaɗai za a dogara wajen yanke hukunci, to an yi ta ɗaure masu gaskiya da laifin wasu kenan. Shi yasa bincike yake da alfanu a komai kafin tabbatarwa ko zartarwa. A dai bisa inda bincikenmu yake yanzu, babu wanda muke yi wa kyakkyawan zargi face ita, amma duk da haka ita ba mai laifi ba ce, don ba a same ta da shi ba.
Kana so ka ce mana yarinyar nan ba ita ce ta kashe min Aisha ba? Alhaji Isa ya wa Inspector tambayar cike da mamaki. Ba haka nake nufi ba, Alhaji. Bayanin da na yi shi nake nufi in ka fahimce shi daidai. Ya ba shi amsa. Na fahimta, cewar Alhaji Isa. Amma lamarin nan akwai sarƙaƙiya mai ɗaure kai a ciki. Hamza ya faɗa cikin al'ajabi. Ba wata sarƙaƙiya, ita ce ta kashe min ya. To, ko wane ne ya kashe ta? Ko menene dalilin kashe ta? Ku biyo ni a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ba zan gaji da tunatar da ku ba wajen ku yi mini subscribing da comment da liking da kuma share a group group naku. Domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin jiki da ƙaimi wajen kawo muku sabbin labarai. Muna matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Ku mu huta lafiya.